Al'umma, kuna ganin abin da yake faruwa ku a jihar Kano? Social media nan fa abubuwa suna ta yawo fa.
Rashida Mai Sa'a ta yi kace-kace da gwamnatin Kano. Shagalin Naziru Sarkin Waƙa da masoyan Sunusi Lamido. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Rashida Adamu Mai Sa'a ta yi wa gwamnatin Kano wankin babban bargo. A halin yanzu dai rikici ya ɓarke a jihar Kano tun bayan da aka rasa mataka da kuma madafa kan abubuwan da suke faruwa, abubuwan da suke wakana a jihar baki ɗaya. Babu daɗin ji kuma babu daɗin gani tun bayan da aka tsige sarki mai ci wato Sarki Aminu Ado daga kan karaga, inda aka ɗauko Sunusi Lamido Sunusi na biyu aka kawo shi wannan kan karaga. To masu sauraro, ga dai abubuwan da ita Rashida Mai Sa'a ta faɗa, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a, dan Allah ku rabu da ni da harkar crypto nan. Ga bala'i ya ishe mu a cikin gari. Kuna ta wani zancen crypto crypto. Al'umma, kuna ganin abin da yake faruwa ku a jihar Kano? Social media nan fa abubuwa suna ta yawo fa. Abubuwa fa suna ta yawo fa a social media nan. Gaskiya ya kamata Bola Ahmed Tinubu ka duba al'ummar jihar Kano akan maganar sarautar nan. Wallahi abin yayi yawa. Abin yayi yawa. Ba ni bidiyon nan.
Sun san mu, mun san duk masu ziga yaran da yaran da suke zigawa. Shike muna nan ga wanda zai iya ƙarasowa ya zo ya shiga. Wannan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kai da ka kalle mu ka san ba mu kama da kare na mu ba. Sarki na din Allah girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kai in ba ma rainin hankali ba, to ku fito ga mu ga Allah ya kai duk wanda ya raga mana gagarar sa muka. Ai kun san mu, sun san mu, duk masu surutan sun san mu, mun san su. Idan mutum ya isa, ai ga sarkin nan a ciki. Ka fito.
Eh ƙwarai. Mun san ku, kun san mu, sarai mun san su, mun san su, sun san mu. Farin ma sani kuwa. Amma kuma duk abin da aka ce za a haɗa shi da makamai, ita kuma wannan hukuma za ta san shi. Saboda magana ta domin Allah, ana mana barazana da rayuwarmu a cikin jihar Kano nan. Ana mana barazana da rayuwarmu a cikin jihar Kano. Abin ya yi yawa. Abin ya yi yawa abin da ake yi. Ya kamata shugaban ƙasa, don Allah don Annabi, a kawo mana ɗauki a ƙasar nan a jihar nan tamu. A taimaka a kawo mana ɗauki. Wallahi wallahi muna cikin wani hali. Muna cikin wani hali, muna cikin tashin hankalin da ba za a taɓa iya ganewa yaya abin yake ba, yaya abin ya fuskanta. Kana so ka fita daga gidanka, kai daga gidanka kana jin tsoron ma ka fita da mota, kaka fita kai cikin gari wani abu ya same ka. Kana so ka fita da mota kana jin tsoro, saboda gaba ɗaya Kano yanzu makamai ne a cike da 'yan daba da 'yan tauri. 'Yan tauri ga su nan a gaban gidan sarki, ga su nan da wuƙaƙe da adduna da wasu irin makamai na tashin hankali, ga jami'an tsaro a gefe. Bola Ahmed Tinubu, wannan abun ba sai ka tashi tsaye ka sa baki ba. Mu dai lokacin tashin alkiyoman mu bai yi ba. Ba zai kuma a zo a yi mana yaƙi a cikin jihar Kano ba. Wani irin bala'i ne wannan? A ce kotu ta ba da umarni, a ƙi jin maganar da kotu ta bayar, sannan a zuba 'yan daba tsakani da Allah da Annabi. Wannan abin fa akwai aya tambaya a cikinsa. Kotu fa uwar kowa ce, kuma kotu a sama take da kowa. Amma kotun nan ita ta bugo takarda da kanta ta bayar. Me yasa aka yi haka? Aka don a zauna lafiya. Amma mutanen nan ba su ji ba.
Aka ɗauki mutumin nan aka shigar da shi cikin gidan nan cikin dare, aka karya dokar kotu. Bayan an yi wannan ma a haƙura da abin da aka yi, sannan a zo a tara mana 'yan daba da makamai da komai da komai a cikin garin Kano. Kano fa gari ne mai daraja. Wallahi Kano gari ne mai daraja. Idan alkhairi ne idan ya tashi a Kano, ba ƙaramin abu ne yake afkuwa ba. In sharri ne ya tashi a Kano, wallahi ba ƙaramin asara ake ta rayuka ba. Ya kamata wallahi wallahi shugaban ƙasa Kashim Shettima da duk wani wanda yake faɗa a ji, da ministan tsaro Badaru Abubakar, da ƙaramin ministan tsaro Matawalle, ya kamata ku kawo mana ɗauki, da mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro. Wallahi ya kamata ku kawo mana ɗauki, a saka mana state emergency a Kano na wani lokaci, mu ga me Allah zai yi da mu. Amma wannan abin yayi yawa, wallahi wannan abin yayi yawa da barazana da ake wa mutane. Mutum yana gidan shi ba zai iya yin bacci ba. Ni yanzu ka ganni nan, zaman gidana ma ya gagare ni saboda fargaba da tsoro kan yaƙi ya taso. Gwara in tafi in shiga cikin yan uwa, in je in zauna ina jin motsin mutane. Gida ni kaɗai dole in bar shi in tafi in je in koma cikin al'umma in zauna, saboda baka san me zai faru ba. Mu kuma duk inda gaskiya take, wallahi sai mun fito mun faɗe ta. To me amfanin ma takardar kotun da aka bayar? Me amfanin takardar kotun da aka bayar? Maganar Allah da Annabi, menene amfanin kotun da aka bayar? Akwai mutumin da ya wuce hukunci ne? Ai ba mutumin da ya wuce umarnin kotu. Amma an yi shiru, an kwana ana neman a wuni, an kwana ana neman a wuni, ba wani fitaccen mataki da aka ɗauka. To wallahi muna kira da shugaba Bola Ahmed Tinubu, wannan hakkin naka, tun da damun ai an ce idan abu daga local government ya gagari local government, state take gayawa. Idan abu ko ya gagari state, to federal ake tafiya a faɗa. Mai girma Bola Ahmed Tinubu, wannan abin ya fi ƙarfin.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine shagalin su Naziru Sarkin Waƙa da kuma masoyan Sunusi Lamido ya ɗau social media baki ɗaya da salo. A halin yanzu dai wannan shagali da aka gudanar a fadar sarki inda Sunusi Lamido yake ya ƙayatar ba kaɗan ba, inda aka yi tashar holiya aka more da su Naziru Sarkin Waƙa da sarakunan baki ɗaya. Lalle wannan abu ya ba wa mutane sha'awa, inda ya burge jama'a, kowa da kowa ya dinga yabawa. Mutane da dama bayan wannan shagali sun yi ta yin addu'an fatan alkhairi da kuma abubuwa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku sha kallo lafiya.
Ina kashedi ga waɗanda ba 'yan Kano ba da su guji saka bakinsu akan abin da ya shafi lamarinmu na jihar Kano. Sunusi Lamido Sunusi shine mai haƙƙi, kuma an dawo masa da haƙƙinsa ƙarƙashin hukuma, ko in ce gwamnatin jihar Kano. Abin da dama muke buƙata kenan, mu ne 'yan Kano. Da haka ku sani cewa wani abin da kuke kwata-kwata rashin tunani ne. Mu 'yan Kano muna da wayewa, ba za ku taɓa ji mun sa baki a wata sarauta ta kowace jiha bace a Najeriya. Shi yasa mu Kano ko da me ka zo an fika. Kuma wato girman sarautar jihar Kano ne yasa ma har kuke sa baki kuke zance. Wanda wani hakimi ma a jihar Kano ya fi wasu sarakunan na wannan jihohin. Da haka mu haka muke so, kuma abin da aka amana daidai, don haka muka zaɓi gwamnatin. Babu ruwanku, ku bar abin da babu ruwanku. Inda wani abu ne na siyasa general ko abin da ya shafi addini, kwa sa baki. Amma wannan shine abin da ya shafi 'yan jihar Kano. Da Allah ku guji saka bakinku, mind your business, maintain your dignity, da Allah ku fita da Allah.
Ga inda ake murmushi ake dariya, ga kuma inda ake kuka ake tagumi. Ni dai ina inda ake murmushi kuma ake dariya, wasu kuma suna inda ake tagumi kuma ake kuka. Saboda haka idan kana ɓangaren murmushi ka sa mun 1, in kana ɓangaren tagumi ka sa mun 2. Saboda haka yau fa za a yi ta.
Ga inda sarautar take. Dama an ce mai waje ya zo sai mai taburma ya naɗe. Saboda haka in dai kana bayan masu tagumi ka samun biyu, in kana bayan masu murmushi ka samun ɗaya. Saboda haka yau fa na ce maka billahi lazi akwai komai a Kano. Yau a Kano akwai sinki sinki da farin ciki, akwai daro daro na farin ciki, sannan a Kano akwai sinki sinki na bakin ciki, akwai daro daro na bakin ciki. Saboda haka daron farin ciki zaka ɗauka ko na bakin ciki. Saboda haka mu da yau inda muke kenan, wasu kuma suna ta tagumi. Allah ya
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a, barkanku da haka. Alfarma na zo nima wurin mai girma gwamna, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, da girman kujeranka babanmu, da kuma Rabiu Musa Kwankwaso. Muna roƙon ku don girman Allah dan Annabi, gwiwoyin mu a kasa suke. Mun san ba mu isa ba, ba mu isa mu ce muku ba, amma ku tausaya mana mu talakawan Kano. Dan girman Allah dan Annabi, roko muke, alfarma muke.